Na ce alhamdulillah, ba ku tambaye ni dalili ba. Sai suka ce ashe wani dalili? Ai mu ma mun sani. Mutumin da yake cutanka tun kana gidanku da su aka kore ka, aka zo ana maka sharri, a yi maka kazafi, a yi maka asiri, a jefe ka, a yi maka abubuwa. To ya mutu ka ce alhamdulillah, mu ma alhamdulillah. Sai Shehu ya ce Allah ya kiyashe ni, musulmi ya mutu ni in ce alhamdulillah. Allah ya kiyashe ni a ce musulmi ya mutu ni Shekul Islam in ce alhamdulillah. Ya ce ba mutuwan shi ba ne ya sa da ce alhamdulillah. Ya ce da kuka ce ya mutu ba kun ga na yi shiru ba? Aka ce eh. Sai ce ina tunani tun ranar da ya fara cuta na ne, ina ta kallo ina tunawa abubuwan da ya mun marasa kyau, har zuwa yau da aka ce min ya mutu, na shiga zuciya na na duba ban ga na ƙi shi ko so ɗaya ba, shi yasa na ce alhamdulillah. Ka gani ko? Babbar zuciya kenan. Saboda haka yan uwa, kafin mu wuce ya kamata mu faɗi cewa shine sahibul faida. Wannan faida Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya yi bayani a kanta. Ya ce ta'ati faidatun ala ashabi wan nasu fi gayati ma yakununa alaihi min ad-diqi wash-shidda. Ta'ati hadhihi al-faida wan nasu fi gayati ma yakununa alaihi min ad-diqi wash-shidda wa yadkhuluna an-nasu fi dariqatina afwajan afwajan. Faila za ta bayyana a hannun almajiranmu, amma faila ba za ta bayyana ba sai lokacin da tsanani, talauci, jahilci, hijabi, kunci, bakin ciki ya cika duniya, sai faila ta bayyana. Idan faila ta bayyana, mutane za su dinga shiga addininmu jama'a, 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 jama'a. Shine ce laƙantu alafan walan tu'adda kalimatat tauhidi fatul adda iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To wannan faila ita ne ta zo da tarbiyya da ma'arifa. Wancan zaman da muka yi wani ya tambaya wai menene faila ko menene bambancin ɗariƙa da faila? Wato bambanci, ita ɗariƙa kamar rijiya ne, faila shine guga. Idan ka ga rijiya ba guga ya za ka yi? Dole sai an samo guga, guga ne za a saka a cikin rijiya sannan sai a ɗebo abin da za a ɗebo, ko ba haka ba ne? To saboda haka ita ɗariƙa ita ce kamar rijiya ɗin, ita kuma faila ita ce gugar da ake ɗebo ruwan ciki a bayar. Ma'anan faida wato alkhairul kasiru wal madadul gaziru shine faida. Alkhairi mai yawa da madadi mai gwabi, bi faidiya faidul barri wal bahri jumlatan wa inni nafsun lil amiri wa sabihi wilayati al uzma tahaqqaqtu innani ilayya wa minni ma yufadu li shurbihi ana an-nafs wal afaqu mahma ra'aytaha tarani fa inni kullu min indi rabbi. Wannan faila, ma'anan faila kaga ilimi, arziki, fathi, wilaya, ma'arifa, ƙarfi, nasara, farin jini, ɗaukaka. Da ka zauna kana ambatansu daban-daban, in kana so ka faɗe su duka sai ka ce faida, faida. Ma'anan faida duk wani alherin Allah yana ciki, shine faida. Duka alherin Allah yana ciki. Shi yasa kar wani ya ce wai faila ilimi ne kawai, ko faila kuɗi ne kawai, ko faida ma'arifa ne kawai. A'a, duka alkhairin Allah, alkhairul kasiru wal madadul gaziru, shine faida. Shine zaka ji shehin Mushima Diyana ya ce faiduhu qad amma hatta nalahu kullul anami qassara barran wa bahran baina hayawanin wa jami, ko fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami fada fi mulkin wa malin fahawa murwi kulli zami. Kaga faila ta shiga cikin mulki, ta shiga cikin ilimi, ta shiga cikin arziki. Har mai goran faila yana cewa koginta ya ambalo daga ƙarƙashin ƙasa du ya mamaye ko ana baya nufin ya tsaya. Zartonta ya yanke runƙaƙa kaza duhuwa, gudumanta sun baje dukkan marmara da ƙaya.
Ranar ta haskake hantsi a kowane gu, kowa yana ciki ko da bai sani ba shiya. Ahalinta yau ko ana ka gane su ba su fake, simahumu fi wujuhihimu, ku zo ku jiya wakati da su yaka ƙayi har shina fakari dan sun ƙawata wurare ko ana duniya. In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri, salati suna jerantuwa ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili ku jiya. In kana so ka gane dan faila hakikatan, ba wai baka sa ha'inci a zuciyanka ko munafinci ba. Ka san munafiki bai gane komai, shi munafiki ko ya ga gaskiya bai gane. In kana so ka gane yan faila hakikatan, su ne wanda suke raya wuri da ilimi da ibada da zikiri. In mutum yana raya wuri da zikiri kawai ba ilimi, to rabin dan faila ne. Ko kuma yana raya wuri da ilimi kawai ba zikiri, rabin dan faila ne. Dole sai an haɗa ilimi, ibada, zikiri. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. In kaga sunna a yau haskenta da zahara, zikiri, salati suna jerantuwa ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya waje. Saboda haka yan uwa, a ƙarshe Shehu ya faɗi suwaye yan faila. Saboda zamani, Shehu ya san wani zamani zai kai a dinga koran wasu a faila, masu amfanin a kawo rubabbu a ce su ne yan faila. Kuma in ka kalli zamanin nan da kyau, za ka iske wanda ko wazifa ba su damu da shi ba, ba lazimi, ba wazifa, ba zikirin juma'a, ba tafakkuri, ba muraƙaba, ko tarbiyyar ma babu, ba ma'arifa, ba komai. Kawai sun yi karatu, sai a ce su ne yan faila. Sai a sami yan faila wanda faila tana alfahari da su ba, sai a ce su ba yan faila ba. To Shehu ya san wannan zai faru duka, sai ya yi magana a Kashiful Ilbas. Me ce? Ya ce wa ha'ula illazina waqa'at fihim hazihi alfaida, in kana so ka gane su, wa shuguluhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa Shehu Tijani. Istagarqahum ash-shaykhu istigraqan kulliyan fala yaf'aluna illa lahu wa bihi wa humul qa'imuna bi ta'mir zawayahu. Yan faila su suke tsaye a wurin raye zawiya, bi ta'mir zawayahu bi zikrillahi ana al-layl wa atrafan nahar bi zikri was salati ala qudwatihim al-uzma wa wasilatihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa adabihi. Sai ya ce yan faila, ko da zamani ya rikici, malamai suna ta wa'azi iri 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 iri, in kana so ka gane ka dawo wurina ni in ma bayani, kar ka ji maganan kowa, ka dawo ni in gaya maka su waye almajiraina. Ni na fi kowa sanin almajirina, ba wanda zai zo ya gaya min wai wannan almajirina, wannan ba almajirina ba ne, ni na san almajirina. Sai ce almajiraina a duk inda ka gansu zaka ga ba su wasa da zawiya. Shi yasa kullum muna faɗa, duk karatun mutum, duk ilimin shi, in baka gan shi a zawiya ba, ka ringa jin karatu wurin shi, amma in zai maganan ɗarika ka sa takalmi ka wuce, zai yaudare ka, kai baka sani ba. So da ba aikin shi ba ne, aikin shi karatu. So in zai karatu ka zo ka buɗe littafi ka ji, ka samu biro da takarda ka dinga jotin wasu maganganun shi masu tsada. Amma in ya zo maganan Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, ka ce to Ustaz ni zan wuce sai an jima. In ba ka ba za ka bata kanka lokaci. Yanda ka damu da Shehu Tijani ko shi bai damu da su haka. To shine Shehu ya ce to su ne suke raya zawiya, kuma suna raya zawiya ba da gulma ba, ba da tsegumi ba, a'a, bi zikrillahi ana al-layl wa atrafan nahar, safa da yamma, bi zikri da ambatan Allah, was salati ala qudwatihimul uzma, da salati bisa jagoransu mafi girma. Kaga Shehu Ibrahim ne yake magana ba. Ashe duk wanda ya bi Shehu Ibrahim wurin Shehu Tijani zai kai shi, duk wanda ya bi Shehu Tijani wurin manzo Allah zai kai shi. Shine qudwatihimul uzma wa wasilatihimul asma, tsanin su mafi girma, wata tabbu'i sunnatihi wa akhlaqi. Sannan zaka ga suna bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna bin ɗabi'un annabi. To a ƙarshe sai ce qad ayyarahum ahlul gaflati allazina lam yarfa'u li sha'anil imami ra'san. Yace amma abun tausayi, abun kunya, Shehu Ibrahim yake magana fa ba wani ba. Sai ce ma'abota gafala wanda bukatansu kullum me za su ci, ya za a san su a duniya, Ya za su gina gida, ya za su sai manya-manyan motoci su hau, ya za almajirai su bi su. Waɗanda in ana magana Shehu Tijjani, Shehu ya ce ba sa daga kansu,